Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Sharif Baba ke fatan kai muku salama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa kwana 200 bayan fara yaƙin Gaza, sojojin Isra'ila sun ci gaba da lugudan wuta inda suka kai wasu munanan hare-hare ta sama. Rwanda ta yi maraba da matakin Majalisar Dokokin Birtaniya na amincewa da kudirin dokar mayar da 'yanci ranar da ke zaune ƙasar ba bisa ka'ida ba zuwa gabashin Afirka. A Najeriya, bayan bular wani faifan bidiyon cin zalin wata ɗaliba wata makarantar sakandare a Abuja, ƙwararru sun bayyana muhimmancin jan 'ya'ya a jika da yadda za su iya sanin halin da 'ya'yan nasu ke ciki.
Idan iyaye dama sun saba walwala da 'ya'yansu, sun ba wa 'ya'yansu hanya ta cewar duk abin da yake damun kuna iya zuwa gurinmu, to abu ne mai sauƙi ga ɗa ko 'ya ta zo gun uwarta ko babanta ta ce ga abin da yake damuna.
Har ila yau a Najeriya, hukumar yaƙi da fataucin bil'adama ta NAPTIP ta bayyana damuwa game da karuwar mutanen da ake safarar su zuwa ƙasashen ƙetare don yin aikatau.
Duk da wannan wayar da kan al'umma da muke yi, haka suke shure wannan wato ainihin faɗakarwa su dinga ta fita. Daga watan Janairu zuwa yanzu, iya alƙalman da muka tattara, wajen mutum 2,800 ne suka fita daga wannan ƙasar.
To za mu je Kamaru inda ake ta kiran a ruban yayin rijistar zaɓe, to amma kafin nan sai Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Kwana 200 bayan fara yaƙin Gaza, sojojin Isra'ila sun ci gaba da lugudan wuta inda suka kai wasu munanan hare-hare ta sama. Yawancin hare-haren na bama-bamai sun sauka ne a arewacin yankin. Ƙungiyar Hezbollah, wacce a baya-bayanan ta zafafa kai hare-haren roka kan Isra'ila, ta sanar da mutuwar mambobinta biyu, wanda ɗaya daga ciki ya mutu a wani harin da Isra'ila ta kai a kusa da birnin Taya da ke gabar tekun Lebanon. A wani ɓangare kuma, Qatar, wacce take da hannu cikin shiga tsakani a nan tattaunawar tsagaita wuta, ta musanta rahotannin da ke cewa ta shaidawa Hamas ta ɗauki hedkwatar ta siyasa daga Dubai. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce abin tashin hankali ne yadda aka lalata cibiyoyin kiwon lafiya a Gaza da kuma gawawwaki fiye da 200 da aka gano a wani katafaren kabari. An ba da rahoton cewa an kashe wasu kai tsaye ba tare da wata shari'a ba, wasu kuma an sake binne su ne bayan an tono su daga wata makabarta da aka kaddamar a lokacin da Isra'ila ta yi wa yankin ƙawanya. Ravina Shamdasani ita ce mai magana da yawun Mr. Turk.
Every 10 minutes, a child is killed or wounded. I'll let you
Ta ce kowane minti 10 ana kashewa ko kuma raunata yaro. Zan bari ku yi kiyasin yara nawa ne aka kashe ko da aka raunata a tun lokacin da aka fara wannan bitar na yau. An ba su kariya a ƙarƙashin dokokin yaƙi, amma duk da haka su ne waɗanda ke fuskantar munin wannan lamarin. Mr. Turk dai ya kuma yi Allah wadai da hare-hare da Isra'ila ta kai kan yankin a baya-bayan nan, wanda ya ce ya yi sanadiyar mutuwar mata da ƙananan yara. Mutane biyar ne suka mutu yayin da suke ƙoƙarin ƙetarawa daga Faransa zuwa Burtaniya a cikin wani ƙaramin jirgin ruwa, sa'o'i bayan Majalisar Dokokin Burtaniya ta zartar da dokar da aka tsara domin daƙile irin waɗannan tafiye-tafiyen. Jami'an Faransa sun ce mutane 112 ne ke cikin ɗan ƙaramin kwale-kwalen.
After getting stuck on a sandbank, the boat then managed to relaunch.
Wakilin BBC ya ce bayan jirgin ruwan ya makale a cikin yashi, ya samu ya ci gaba da tafiya a cikin ruwa, amma daga baya wani hayaniya ya barke tsakanin mutanen da ke cikin jirgin, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutanen biyar. Sabuwar dokar ta Burtaniya dai tana nufin aikewa ne da bakin haure masu neman mafaka zuwa Rwanda. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar Mali sun ce za su shigar da kara a gaban kotun kolin ƙasar a ƙoƙarin su na kalubalantar dokar da shugabannin sojin ƙasar suka saka na dakatar da wasu harkokin siyasa. A wata sanarwa da suka fitar, ƙungiyoyin sun ce dokar ta musguna musu. Shugabannin mulkin sojin ƙasar, waɗanda suka ƙwace mulki a shekara ta 2021, da farko dai sun yi alkawarin gudanar da zaɓe ne a farkon wannan shekaran. Sai dai daga baya an soke wa'adin, kuma rahotanni sun ce bisa ga dukkan alamu sojojin sun ƙudiri aniyan ci gaba da kasancewa kan karagar mulki na tsawon wasu shekaru. Haka kuma a kwanakin baya sun haramta wa kafafen yada labarai yada ayyukan kowace jam'iyya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sabon faɗin da ya ɓarke a wani yanki da ake takaddama a kai a arewacin Habasha ya raba mutane sama da 50,000 da muhallansu.
Dakarun da ke hamayya da juna daga yankunan Tigray da Amhara sun fara fafatawa ne mako guda da ya gabata a gundumar Raya Alamata da dukansu ke ikirarin mallaka.
The district was part of Tigray until a brutal civil war broke out in
Wakilin BBC ya ce yankin ya kasance yanki ne na Tigray har zuwa ƙarshen shekara ta 2020, lokacin da yaƙin basasa ya ɓarke tsakanin 'yan tawayen Tigray da kuma gwamnatin tarayya. Kafin daga baya dakarun Amhara suka ƙwace yankin, suna masu ikirarin cewa asalin yankin nasu ne. Fiye da mutane miliyan 4 ne da ke gudun hijira a cikin ƙasar Habasha, akasarinsu sakamakon tashe-tashen hankula. To, ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da ya karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga rikicin Gaza. Da kwanaki 200 bayan fara yaƙi a Gaza, sojojin Isra'ila sun ci gaba da lugudan wuta da suka kai wasu munanan hare-hare ta sama. Yawancin hare-haren bama-bamai sun wato yawancin hare-haren bama-bamai ne wanda kuma suka sauka a arewacin yankin. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Wani mai magana da yawun hukuma ya ce an kai hari akan wurare 25 da suka ƙunshi na sojin da ke sa ido da kuma na kaddamar da makamai masu linzami a kudanci. Ƙungiyar Hezbollah, wacce a baya-bayan nan ta ƙara zafafa kai har-haren rokoki akan Isra'ila, ta sanar da mutuwar biyu daga cikin mambobinta. Ɗaya wanda ya rasa ransa a hare-hare ta saman Isra'ila a kusa da birnin Tyre mai tashar jiragen ruwa na ƙasar Lebanon. A halin yanzu, babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce ya kaɗi matuƙa game da ta'annatin da aka yi wa cibiyoyin kiwon lafiya a Gaza da kuma ganin makama kan kaburbura a can. Gawawwaki fiye da 200 ne dai aka gano binne a ƙarƙashin harabar asibitin Nasser a birnin Khan Yunis. Wasu an ba da rahoton cewa an hallaka su ba tare da wata wata ba, kana sauran an sake binne su bayan haƙo su daga kaburburan da aka haƙa lokacin ƙawanyar da Isra'ila ta yi wa wajen. Isra'ilar dai ta ce tana kan yin nazari game da rahoton. Mr. Turk ya kuma yi Allah wadai da sabbin hare-hare ta saman Isra'ila a yankin, wanda ya ce ya hallaka akasari mata da ƙananan yara. Ravina Shamdasani ita ce mai magana da yawun babban jami'in.
Every 10 minutes, a child is killed or wounded. I'll let you calculate how many
Ta ce a cikin kowane mintuna 10 ana kashe yaro ɗaya ko jikkatawa. Zan bar ku ku kiyasta yawan ƙananan yaran da aka kashe ko jikkata tun bayan fara wannan jawabi a yau. Suna da kariya a ƙarƙashin dokar yaƙi, amma kuma su ne suka fi fuskantar gagarumar uƙubar yaƙin. Sabbin hotunan wata jaririyar da bata isa haihuwa ba da aka ciro daga cikin cikin mahaifiyarta da ke gab da mutuwa daga daura da gidaje biyu inda ƙananan yara 15 da mata biyar suka rasa rayukansu ne. Wannan ya wuce batun yaƙi.
This is beyond warfare.
A halin da ake ciki, ƙasar Qatar, wacce ke cikin masu shiga tsakani a zaman tattaunawar tsagaita wuta, ta musanta rahotannin cewa ta shaida wa ƙungiyar Hamas da ta ɗauke helikwatarta daga birnin Dubai. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu zanga-zanga a kan yaƙin da ke faruwa a Gaza suka mamaye wasu manyan jami'o'in Amurka, a yayin da hukumomin makarantun ke ta faɗi tashin ganin sun dakatar da zanga-zangar. 'Yan sanda sun ɗauki matakan kawar da sansanonin da masu zanga-zangar suka kakkafa a jami'ar birnin New York da tsakar daren Litinin, tare da cafke ɗalibai da dama. Gwamman ɗalibai ne kuma aka cafke a jami'ar Yale a baya a yau, a yayin da jami'ar Columbia ta soke zaman ɗaukar darussa. Zanga-zangar da zafafan muhawarori game da yaƙin Isra'ila a Gaza da 'yancin faɗin albarkacin baki sun mamaye jami'o'in Amurka ne tun bayan da ƙungiyar Hamas ta kai hari a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya sa Isra'ilar ta mayar da martanin ƙaddamar da munanan hare-hare a Gaza.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda ake ci gaba da bayyana damuwa game da karuwar mutanen da ake safarar su zuwa ƙasashen ƙetare don yin aikatau. Wannan na zuwa ne bayan da hukumar yaƙi da fataucin bil'adama ta NAPTIP ta sanar da cewa ta kuɓutar da mutum 51 waɗanda aka yi yunkurin fita da su daga Najeriya ta jihar Kano. Bayanai na cewa a baya-bayan nan dubban mutane ne suka fita ƙetare ba bisa ƙa'ida ba don neman aiki, inda kuma idan aka yi rashin sa'a suke fadawa ayyukan bauta. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Bayanan da na tattaro na cewa hukumar ta NAPTIP ta kama mutum biyu waɗanda suke da hannu wajen yunkurin safarar mutum 51 zuwa ƙasar Cote d'Ivoire. Tun da farko hukumar Hisba ce ta kama mutanen waɗanda suka ƙunshi mata 49 da maza biyu, sannan suka miƙa wa hukumar ta NAPTIP. Rahotanni na cewa matsalar safarar mutane na ƙaruwa a sassan Najeriya.
Comrade Hafizu Sanka shine mukaddashin coordinator hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya ofishin jihar Kano waɗanda suke yaƙi da matsalar.
Duk da wannan wayar da kan al'umma da muke yi, haka suke shure wannan wato ainihin faɗakarwa su dinga ta fita. Don ko a wannan daga watan Janairu zuwa yanzu, iya alƙaliman da muka tattara, mun tattara alƙalima wajen mutum 2,800 ne suka fita daga wannan ƙasar, wanda ba ma su san me za su yi ba in sun je. To wallahi wannan babban tashin hankali ne.
Comrade Hafiz ya ƙara da cewa irin waɗannan mutane idan aka yi rashin dace suna tsintar kansu a mummunan hali.
Ɗaya daga cikin manyan matsalolin nan shine salwantar rayuwa. Akan samu gabaki ɗaya ma mutum ya rasa rayuwarsa, wani a neme shi ma a rasa. Dan ko a baya bayan nan akwai wanda wato ainihin ya zo ya ɗebi mutane guda uku ya musu roman baka zai je da su Algeria. Daga ƙarshe da shi da waɗannan guda uku, magana da nake ma har yanzu ba a san inda suke a duniya ba. A kwanakin baya an ga wani aka ce shi ne, shi ma kuma daga bisani aka je aka ga ba shi ba ne ba. Sannan a matsala ta biyu shine salwantar dukiyoyi da kadarori. Dan mafiya yawa sai kaga an musu roman baka sai su sai da kadarorinsu da ɗan abin da yake hannunsu.
Wannan matar da ta yi aikatau a ƙasar Saudiya na fiye da shekara ɗaya ta bayyana irin ukubar da ta sha kafin ta tsere zuwa Najeriya.
In ka je dole za ka dinga biyan kuɗin ɗaki, za ka dinga ci da kanka. Gaskiya ana samun matsaloli da ɗan abin nan. Tunda matsalar gaskiya in baka yi dace ba, gaskiya in ka faɗa hannun da waɗanda ma kwata-kwata sai dai ka yi masa aiki su cinye ma kuɗi ba za su baka ba. Ko kuma ma kawai in suka tashi ma su ɗauke ka takalmi sakana su kai ka inda za a kawo kai gida Najeriya.
Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya reshen jihar Kano ta ce ba iya wannan matar ba ce ta fuskanci irin wannan wahala, akwai waɗanda ma sai da aka kai musu ɗauki. Shehu Abdullahi shine babban jami'in hukumar na jihar Kano.
Kusa kusan nan akwai wata daga ƙasar Saudiya wadda ita ma mai ilimi ce ma tunda ta yi digirinta, amma aka ribace ta da cewa za ta samu aiki mai kyau a can, kuma ta tafi. Daga baya kuma abubuwa suka canza ba yadda ta yi tsammani ba, ta faɗa hannun ayyuka na tsanani da rashin hutu, wanda wannan shi ma ya canza, tana son ta dawo abu ya gagara, ta gudu daga gidan wanda take wa aiki. A ƙarshe kuma aka sa sunanta a matsayin wacce ta yi sata, wanda fitowa daga ita ƙasar Saudiya ma ya nemi ya gagare ta, wanda sai da muka sa hannu a ciki aka je aka tabbatar da cewa laifin nan na sata da ake zargin ta da shi ba haka ba ne. Waɗannan ƙorafe-ƙorafe suna nan jingin, kuma yawancin matan da suka samu kansu a harkar zawarci ko wani abu sai su sai da kayan ɗakin su. Wasu ma kuma ma masu aure ne za a samu matsala, dan akan samu mazajen su zo sai ta dage ko za ta tafi Saudiya ko kuma ta tafi mata sai da kayan ta da auren mata tafi Saudiya.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da kuma masu yaƙi da fataucin bil'adama suna jaddada cewa tilas sai hukumomi a matakai daban-daban sun yi tsayuwar gwaman jaki akan wannan matsala ta hanyar yin haɗin gwiwa da jami'an tsaro da 'yan ƙungiyoyi da hukumomin kula da shige da fice za a iya shawo kan matsalar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda jami'ai a makarantar sakandare ta Lead British International School da ke Abuja, babban birnin Najeriya, suka ce sun kaddamar da bincike kan wani faifan bidiyon da ke nuna ana cin zalin wasu ɗaliban makarantar. Bidiyon wanda aka wallafa a shafukan sada zumunta ya fusata al'umma, lamarin da ke sake jan hankali kan matsalar cin zalin da ke faruwa a makarantun ƙasar. Habiba Adamu na ɗauke da rahoto kan wannan batu.
A cikin ɗaya daga cikin bidiyon da ke yawo a shafukan sada zumunta na ɗaliban makarantar Lead British International School da ke Abuja, an ga ɗalibai mata biyu a tsaye, ɗaya tana marin ɗayar yayin da take tambayar ta cikin harshen Ingilishi. Sannan a wani bidiyon na daban, an sake ganin yarinyar da aka mara a zaune, sannan wasu ɗalibai mata na tsaye a gabanta yayin da suke mata tambaya. Wata daga cikinsu na zabga mata mari dama da hagu. Haka zalika wani bidiyon kuma ya nuna wani ɗalibin makarantar tsugune a tsakiyar wasu ɗalibai maza ana dukansa da hannu, yayin da a wani bidiyon kuma na daban aka ga ɗalibai na dambe. Sai dai bidiyon marin ɗalibar na daga cikin waɗanda suka fusata al'umma, musamman ma masu mu'amala da shafukan sada zumunta. Lamarin dai ya sa makarantar ta fitar da wata sanarwa inda ta nuna rashin jin daɗin ta kan al'amarin, kuma ta ce ta kafa wani kwamitin bincike. Batun dai ya ja hankalin hukumomi a ƙasar, inda ministar mata ta ƙasar Uju Kennedy Ohanenye ta ziyarci makarantar a yau. Yayin da wasu bayanai ke nuna cewa an rufe makarantar na wasu 'yan kwanaki. Dr. Hawa Babura, mai baiwa gwamnan Jigawa shawara akan ilimi matakin farko kuma ƙwararriya a fannin ilimin yara da tattalin ƙwaƙwalwa da lafiyarsu, ta bayyana wa BBC cewa da ganin bidiyon cin zalin ba abu ne da aka fara shi a yanzu ba. To ko ta yaya iyaye za su gane idan 'ya'yansu na fuskantar tsangwama ko cin zali a makaranta? Sai ta ce.
Idan iyaye dama sun saba walwala da 'ya'yansu, sun ba wa 'ya'yansu hanya ta cewar duk abin da yake damun kuna iya zuwa gurinmu, to abu ne mai sauƙi ga iyaye su lura da yanda halayen 'ya'yansu yake canjawa, kuma abu ne mai sauƙi ga ɗa ko 'ya ta zo gun uwarta ko babanta ta ce ga abin da yake damuna. To a Hausance akasari ba ma janyo 'ya'yanmu a jiki, to wannan rashin jan ɗa a jiki yakan sa ɗari-ɗari da idan abu yana faruwa yaro ba zai iya zuwa gida ya faɗa ba.
Inda ta kara da cewa yaran da ke fuskantar wannan matsala ana ganin sauyi a halayyarsu, musamman ma a walwalarsu. Yawan farin ciki a cewarta game da makaranta na nuna cewa ba matsala, amma akasin haka na nuna cewa ta yiwu akwai matsala, kuma akwai buƙatar iyaye su ci gaba da bincike. Sannan ta yi ƙarin haske kan tasirin cin zali ko tsangwama a kan ɗalibai.
Akasarin yaran da tun da na zo Najeriya wata 4 kenan nake hira da su akan makarantunsu, zaka ji wasu sun ce ba na so, me yasa? Su ce saboda ana duka na, saboda akwai wata yarinya kaza. Akwai wallahi gidan da na je, yarinyar da take gaya mini take cewa saboda ana kira na ɓera. A ranar nan uwarta sai da ta yi kuka. 'Yan yarinya 'yan shekara 6, 7. Amma na ce ya aka ke baki san haka ba? Kuma yarinyar tana yawan gaya wa mahaifiyarta ba ta son makarantar. To da yake makarantar Islamiyya ce, sai a yi ta kyararta a ce ko karatun ne ba ta so. To wannan tsangwamar har sai ta janyo mata ci baya a makarantar bokon ma.
Ga ɗaliban da ke tsangwaman takwarorinsu, ta ɗora laifin akan iyaye ta ɓangaren rashin bayar da tarbiyya mai kyau, amma a cewarta babban laifin na kan makaranta saboda rashin tsawatarwa. Inda ta baiwa iyayen da 'ya'yansu ke fuskantar irin wannan lamari shawarar cewa da su fito su kare haƙƙin 'ya'yansu don kare yara na gaba. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 Abuja, Najeriya, haka lokacin yake a Tillaberi ta Jamhuriyar Nijar, 2 da minti 16 ke na agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji gargaɗi da hasashen da masana suka yi akan cewa fiye da mutum miliyan 50 za su iya fuskantar ƙarancin abinci a yankin Afirka da yamma da Sahara. To amma kafin nan bari mu ji Kamaru. Inda shugabannin jam'iyyun siyasa haɗi da masu ruwa da tsaki na ƙungiyar farar hula da masu faɗa a ji a ƙasar suka rubanya kira akan a yi rijistar zaɓe. Manufar wannan kira ita ce sanya mafi yawan matasan da suka cancanci kaɗa ƙuri'a a dama da su a duk wasu harkokin da suka shafi cigaban ƙasa. Har ila yau kuma wannan kiran ya zo ne a lokacin da Kamaru ke shirin tunkarar zaɓuka uku a baɗi. Alƙalman ƙididdiga da dama sun nuna cewa fiye da rabin al'ummar Kamaru miliyan 25 matasa ne 'yan ƙasa da shekara 20 a duniya. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Zaɓuɓɓuka uku ne hukumar shirya zaɓe take tanadin su a baɗi a nan Kamaru. Waɗannan zaɓuɓɓukan su ne na 'yan majalisar dokoki, na ƙananan hukumomi da na shugaban ƙasa, wanda shi ne ya fi ɗaukan hankulan jama'a da dama, inda ake ganin cewa shugaban ƙasa Paul Biya mai ci ka iya sake tsayawa takara domin neman alamaimaita mana. Sai dai gabanin mu cimma wannan lokaci, rajista a cikin kundin zaɓe ne ya kamata waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a su yi, musamman ma matasa, domin kawo sauyi ga yunkurin jam'iyyar RDPC mai riƙe da mulki, wadda kuma bata yi niyyar sakewa ba. Sai dai kuma matsayin matasan game da kiran da ake yi musu domin su yi rajista a kundin zaɓe ya bambanta.
Moi, je ne suis jamais inscrit sur une liste électorale parce que moi, ça m'a jamais intéressé.
Ya ce shi bai taɓa yin rajista a cikin kundin zaɓe ba, kuma ma baya tuna cewa ko zai yi, saboda tsarin wannan gwamnatin ya kusan fita wa mutane ta hanci. Tsari ne da baya tanada wa matasa komai, komai a ɓoye yake musu, waɗanda kuma a ganin su babu ta yadda canji zai wanzu ba tare da matasa sun tashi sun ƙwato wa kansu 'yanci ta hanyar kaɗa ƙuri'a ba. Gani suke yi ya kamata da su fara da yin rajista.
Chaque citoyen a un devoir absolu pour s'inscrire aux listes électorales à cause duquel ça, c'est le seul
Ya ce hakkin kowane ɗan ƙasa ne da yi wa kanshi rajista a cikin kundin zaɓe. Ta wannan hanyar ce kaɗai ake samun damar zaɓen waɗanda za su shugabanci ƙasa a kowane mataki na iko. Wasu kuma dai shirin yin haka suke yi.
Je suis prête, mais je n'ai pas encore eu l'occasion. Il y a aussi le temps pour me réenregistrer.
Ta ce a shirye take da ta yi rajista, amma kuma bata samu lokaci ba ne.
J'ai changé au départ, j'étais dans
Abin da za ta yi shine sabanta yin rajista.
Saboda ta ƙaura daga inda take tun farko zuwa wani wuri daban, amma tana da rajistar da ta yi a shekara ta 2013. Shin ko me ya janyo wa ɓangarori da dama yin kira ga matasa zuwa yin rajista a cikin kundin zaɓe? Kyolo Paul Elise wani mai faɗa a ji ne a tsakanin matasa.
Voilà, le parti au pouvoir est en train de
Ya ce da yawa na ganin cewa kamar ƙarshen wa'adin mulkin jam'iyyar da take riƙe da madafun iko ne ya zo ƙarshe. Sa'an nan kuma ana ganin yadda abubuwa suke gudanawa a ƙasashen ƙetare, kamar Senegal, inda mulki ya koma hannun sabbin jini. Yanzu haka dai ya rage watanni 4 gabanin hukumar shirya zaɓe ta tsaida yin rajista na wannan shekara zuwa ranar 31 ga watan Agusta, sa'an nan kuma ta sake buɗe kundin a ranar 2 ga watan Janairun baɗi. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Gwamnatin Rwanda ta yi maraba da matakin Majalisar Dokokin Birtaniya na amincewa da kudirin dokar mayar da 'yanci ranar da ke zaune ƙasar ba bisa ka'ida ba zuwa gabashin Afirka. Tun da farko Rwanda ta amince da yarjejeniyar duk da kasancewar ana cece kuce a kanta a Birtaniya. Sannan kuma ta ce a shirye take ta karɓi masu neman mafaka. Rahoton Bilkisu Babangida.
A wata sanarwa, mai magana da yawan mahukuntan ta ce Rwanda ta yi farin ciki da cewa an amince da kudirin dokar, amma kuma ta ce hakan bai sauya abin da gwamnati a koda yaushe ta san cewa gaskiya ba ne, cewa ta yi aiki tukuru wajen ganin ƙasar ta kasance cikin tsaro, kana cewa ta samarwa da 'yan gudun hijira fiye da 100,000 kariya, sannan kuma tana yin lale marhabin da 'yanci rani daga Birtaniyar. Ƙasar Rwanda ta ɗauki matakan magance damuwar Kotun Kolin Birtaniya game da haƙƙin bil'adama, kana ta shirya wurare ga masu neman mafakar. Har yanzu dai babu wani takamaiman abu akan yawan 'yanci ranar da ƙasar za ta iya karɓa a cikin watanni masu zuwa.
A gaida Bilkisu Babangida. To idan muka sake koma Najeriya, hukumar kula da gasa tsakanin kamfanoni da haƙƙin masu sayayya ta buƙaci wata 'yar ƙasar China da ta mallaki wani babban kanti a birnin tarayya Abuja da ta bayyana a ofishinta a gobe Laraba domin amsa tambayoyi akan zargin kantin na amfani da tsarin nuna wariya ga 'yan ƙasar. A jiya ne dai hukumar ta FCCPA ta rufe kantin bayan da 'yan Najeriya suka riƙa nuna fushinsu a kafofin sada zumunta. A rahoton Raliya Zubairu.
Rahotanni sun ce jami'an hukumar ta FCCPA sun rufe kantin ne bayan da suka yi wa ma'aikatan da ke aiki a wurin tambayoyi a lokacin da suka kai su mame da yammacin jiya Litinin. Matakin da hukumar ta ɗauka na da nasaba da zargin da ake yi wa kantin 'yan China akan cewa yana amfani da wani tsari na nuna wariya ga 'yan Najeriya. Rahotanni sun ce kantin ya amincewa 'yan China ne kaɗai shiga ciki domin su yi siyayya, yayin da ya hana 'yan Najeriya. Sai dai rahotannin sun ce wadda ta mallaki kantin ta tsere a lokacin da jami'an hukumar suka kai su mame. Wannan ne ya sa suka manna wata takardar gayyata a ƙofar shiga cikin kantin, inda suka nemi ta bayyana a ofishin hukumar a gobe Laraba domin ta amsa tambayoyi. Hukumar ta ce matar, wadda aka bayyana sunanta da Cindy Bay, za a sa ta ta biya naira miliyan 20 ko kuma za ta iya fuskantar hukuncin ɗaurin shekara 3 a gidan yari idan ta gaza bayyana a gaban hukumar. A ranar Lahadin da ta gabata ne wani ɗan Najeriya ya wallafa wani hoton bidiyo a shafukan sada zumunta inda ya zargin cewa masu gadi sun hana shi shiga cikin kantin. Kuma sun faɗa masa cewa 'yan China ne kaɗai aka amincewa shiga cikin kantin domin yin siyayya. Al'amarin da ya janyo fushi 'yan Najeriya a shafukan sada zumunta, inda wasu suka yi ta kiraye-kirayen da a rufe kantin. Kawo yanzu dai babban kantin bai ce komai ba game da zargin. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Masana ilimin yanayi sun yi gargaɗi da hasashen cewa fiye da mutum miliyan 50 ne za su iya fuskantar ƙarancin abinci a yankin ƙasashen yammacin Afirka da na kuma Sahel. Masanan sun ce za a iya fuskantar wannan lamari a tsakanin watannin Yuni da Oktoba, inda suka ta'allaka hakan da kalubalen tsaro da koma baya a sha'anin noma da kuma rashin saukar damuna da wuri. To akan wannan Zubairu Ahmad ya tattauna da Farfesa Almustapha Ɗanƙani na sashen nazarin ilimin ƙasa da yanayi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Wannan abin da ake kira climate change, wato ɗumamar yanayi, ya canja fasalin yanayin shi sararin samaniya. Za ka ga yanzu wasu wajeje ana ambaliyar ruwa da yawa, wani wajeje ba a ruwan, kuma ga zafi ya karu. Kuma abin da zai ƙara kawo shi shine, kamar da ake hasashe, matsala da ake samu a yammacin Afirka tamu na matsala na tsaro, kidnapping da sauransu.
An ma hana mutane ma su yi noman. To in ba a yi noman ba kuma ai ba za a samu abincin da za a ci ba. To kuma gashi wasu wajeje in ma an yi noman, ruwa zai zo ya lalata saboda an samu ambaliyar ruwa.
Kimanin mutum 50,000 ne za su fuskanci wannan matsala ta ƙarancin abinci a idan har ba a ɗauki matakai da suka dace ba. Shi ma waɗanne irin matakai ne kamata a ce an ɗauka don kare aukuwar?
Dole sai mun ɗauki lokaci muna shuke-shuke bishiyoyi, muna kuma amfani, mu rage amfani da iskar gas ko kuma abin da ake kira fossil fuel, wato fetur da diesel wanda yake releasing carbon monoxide a sararin samaniya. To shi wannan kaga zai ɗauki lokaci. Amma abin da ya dace gwamnati ta yi ta daƙile wannan abin shine gwamnati ta tanaji abinci ta ajiye. Tunda abin an ce zai faru, to a ɗauki mataki tun yanzu. To gwamnati ta kuma ta inganta noma. Manoman mu a ba su wasu tallafi da za su iya yin abinci da yawa, wanda in suka yi da yawa zai sa farashi ya sauko.
Idan ka lura, wannan lamari jiddum yakan auku ne kusan a kowace shekara, domin masana sun bayyana cewa shekarar da ta gabata ma kimanin mutum miliyan 37 ne suka fuskanci wannan matsala. Shin su kansu al'umma akwai wata rawa da ya kamata a ce sun taka don ganin cewa sun taimaka ma kansu da kansu domin samun raguwar wannan ibtila'in da ka auku?
Abin da yake faruwa shine jama'a su fahimci cewa wannan abin yana faruwa shekara-shekara, duk shekara. To na mataki za a ɗauka? Ai da baya faruwa. Mu ne muke zuwa mu je na ɗaya bishiyoyi mu sassare su, inda ake samun ruwa muke yin noma, muka je aka zama abubuwan duk mutane na amfani da abubuwa babu tsari, wanda wasu abubuwan yanzu zaka ga cewa harkar da ya shafi kamar wannan na ɗumamar yanayi, wani waje da zaka je kaga akwai bishiyoyi suna da 'ya'yan itace, yanzu zaka je sun zama fili. Mutane yanzu sai su dinga zuwa suna gina gidaje a inda yake akwai bishiyoyi, su sare su gina, su sa bishiyoyi. Sannan na biyu, abin da ya dace mu duba shine manomanmu ba sa amfani da sanarwa da gwamnati take bayarwa, abin da ake cewa kamar rainfall prediction, a ce musu lokaci kaza idan kai kaza za a samu ambaliyar ruwa. To mutanen mu sai su ce ai Allah ne yake kawo komai. To kaga wannan samun matsala, ka kuma ce ai Allah, kowa san Allah ne yake kawo komai, amma shi ma Ubangiji ya ce ai ka tashi na taimake ka.
Farfesa Almustapha Ɗanƙani, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, sai ku ci gaba da kasancewa da BBC Hausa a shafukanmu na sada zumunta da muhawara, hamma da babban shafinmu na bbchausa.com, inda muke wallafa muku labarai da bidiyoyi hamma da hotuna daban-daban. A wannan shafi, daga cikin labaran da ke cikinsa akwai wanda yake cewa 'yan arewacin Najeriya 10 da ake amfani da baiwarsu a shafukan sada zumunta. Sai ku leƙa domin ganin waɗannan 'yan arewacin Najeriya su 10. Sannan kuma akwai labarin da muka wallafa da ke cewa me ya kamata iyayen yaran da ake cin zali a makaranta su yi. To iyaye, sai ku leƙa domin ganin abin da ya kamata ku yi. Akwai kuma labarin daga muka wallafa da ke cewa waɗansu 'yan bindiga na neman sulhu, in ji Ribadu kenan. Da kuma labarin da muka wallafa da ke cewa me yasa wasu ƙasashe ba su amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa ba. A shafinmu na kai tsaye, labarin da ke kai shine wanda yake cewa zanga-zangar ɗalibai ta goyon bayan Falasɗinawa na bazuwa a Amurka. To wasu daga cikin labaran da ke wannan shafin kenan. Kuma akwai ɓangaren wato rahotanni na musamman inda muka wallafa muku labarai daga ciki har da wanda ke cewa shaci faɗi 10 kan hanyoyin rage ƙiba. To masu ƙiba, sai ku leƙa domin ganin waɗannan shaci faɗin. To duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Khalifa Shehu Dokaji ya shirya. Fatawar Muhammad ya haɗa mana sauti. Aisha Sharif Baffa nake cewa mu wuni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.